Kashi labaran duniya da dumi da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma labaran da shafin Hausa na BBC ya rawaito a cikin daren nan. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai da alama ya fusanta dangane wato da wannan sabon juyin mulki na ƙasar Gabon wanda ya kifar da gwamnatin wato shugaba a wanda ake tunani shugaba ne mai cikakken iko kuma wanda aka zaɓa ta hanyar demokuraɗiyya, kamar dai irin abin da ya faru a jamhuriyar Nijar wato na kifar da gwamnatin farar hula wanda kuma sojoji suka karɓe mulki. Ana cikin wancan kuka za a ci na targaɗe kuma sai ga karaya ta afku a daidai gabar da ake ganin cewa ana ma yunkurin da za a kwato waccan gwamnati wato daga hannun sojoji a miƙawa shugaba Muhammad Bazoum gwamnatinsa. Kwatsam kuma sai wani sabon al'amari ya sake ɓallewa a ƙasar ta Gabon wacce ita ma take da matuƙar muhimmanci wato a Afirka, a kuma tsakiyar Afirka wato ƙasar ta Gabon wanda za a iya cewa ta shiga jerin ƙasashe guda takwas wanda suka samu wato a kifewa daga wato hannun sojoji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo dan takaitaccen sharhin labarai wato na cikin daren yau, wanda kuma muke kawo muku labarai akan abubuwan da suka faru a cikin daren nan da kuma sharhi ko kuma matsayar sashen Hausa na BBC dangane da labarun da suka faru a Gabon. Yanzu haka dai za a iya cewa sashen Hausa na BBC ya tabbatar da wallafa cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a ya fusata dangane da wannan kifar da gwamnati, sannan kuma Tinubu wato ya ci alwashin dawowa a da martaba da kuma wato waccan gwamnati da aka kifar a ƙasar ta Gabon. Sai dai wasu na ganin cewa yanzu haka ma wato na ƙasar Nijar ma ba a tabbatar da an dawo da shi hannun farar hula ba, ina ga maganar Gabon ma da yanzu yanzu abin ya faru. Tinubu da ya nuna rashin jin daɗin sa ne dangane da kifar da gwamnatin da aka yi wato ta shugaban ƙasar na wato Gabon, wanda shugaban ƙasar a yanzu haka an kama ɗansa kuma yana neman agajin gaggawa daga wato a ƙasashen duniya, wanda yake kirarin cewa da su taimaka wato su ceto shi kuma su kawo masa agajin gaggawa. Shugaban da ya ce yanzu haka an tsare shi kuma da shi da wato yanzu mahalin da ma ake ciki bai san inda iyalansa suke ba. Sannan kuma sojojin sun yi ikirarin kame ɗa daga cikin wato 'ya'yan shugaban wato na Gabon wanda ake zargin cewa akwai almundahana ko kuma wato zargin cin amanar ƙasa. Kusan dai caji ɗaya ne sojojin suke yi wa gwamnatin Gabon ɗin da kuma gwamnatin Nijar, ma'ana zargin cin amanar ƙasa. Shugaban ƙasar dai na Gabon za a iya cewa ya faɗa tarkon sojojin ne wato da asubancin wannan rana na yau. Tuni dai 'yan ƙasar suka fara nuna goyon bayan su ga sojojin da suka kifar da gwamnatin ta wato Gabon. Za mu kawo muku cikakken rahoto a labaranmu na safe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.